Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Khadija, ina so na kawo ƙarshen wannan al'adar da ta ci karo da addini a wannan karkarar tamu.
Ba za ka iya komai ba yaya.
A kanki ba abin da ba zan iya yi.
Ba wai na raina ka ba ne.
Kana da zaɓi. Sai dai ka zaɓi ɗaya.
Yaya, ni ce.
Gani nan. Ko ka je gari kai mana aiki? Ko kuma ka je dajin tarkon mutuwa domin ɗaukar fansan matarka.
Wannan wanda irin bala'i ne.
Khadija! Tarkon mutuwa, tuwa, tuwa, tuwa. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Na shiga na sami wata mata a zaune, ita ma tana jiran likitan. An gaya mana cewa likitan ya shiga fiɗa, mu jira shi yana zuwa. Muna zaune muna ‘yar hira da ita jifa-jifa tana chatting. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. Wannan tasha mai suna Algaita Media ta tanadar muku wani shiri mai dogon zango domin faranta muku da taya ku nishaɗi. Wannan shiri mai suna Tarkon Mutuwa zai riƙa zo muku a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Muna buƙatar shawarwarinku ko kuma zaɓinku a bisa lokacin sakin wannan bidiyo. Idan kuna da wani ra'ayi ko kuma lokaci, kuna iya rubuta mana a ƙarƙashin wannan bidiyo. Ku nuna mana lokacin da kuka fi so. Waɗanda suka fi yawa lokacinsu za mu yi amfani da shi wajen saka wannan faifan bidiyo. Muna cikin fira da wannan mata sai na ga hankalinta ya koma zuwa chatting ɗin da take yi. Ita kaɗai na ga tana murmushi, sai na ce mata, ina sha'awar harkar yanar gizo, amma haɗarin shi yana da yawa. Matar ta ɗaga ido ta dube ni tare da tambayata, me kika ce? Na maimaita mata. Ta yi murmushi tare da faɗin, ni dai a yanzu a gurina ba maganar haɗari, ci gaba ne ma aka samu. Ban san dai zuwa nan gaba ba, ba ma kuma fata ya zama haɗari a gare mu. Na ce mata ko? Ta ce min ƙwarai ma kuwa. Kin ga mijina rai da rai koyaushe yana famar wannan chatting ɗin. Shi ne na sai wani layi sabo na buɗe da shi bai sani ba. Na sami hoton wata tsaleliya na saka a kai, na yi masa sallama, ya amsa. Tun daga wannan lokaci muka ci gaba da yin fira da shi ba tare da ya san ko ni wace ce ba. A yanzu dai in taƙaice miki magana, na ɗauke hankalinsa daga kan dukkanin matan da yake chatting da su. Na dube ta cike da mamaki sannan na ce mata, to amma idan ya kira ki a waya ai zai gane. Matar ta ce da ni tabɗi, ai muna yin waya da shi, idan za mu yi waya rairaye murya nake in feƙe ta, sam baya iya gane ko ni ce. Yanzu ba shi da wani buri illa kawai mu haɗu, ni kuma na ƙi yarda mu haɗu, na ce masa bana gari. Na ce mata tabɗi jan, ai kuwa dole ne sai ya gane ki, domin buƙatar haɗuwarku za ta taso, ko da maganar aure idan an zo gurin. Wani murmushi matar ta yi ta dube ni tare da faɗin. Wa ya gaya miki dukkanin maza a yanzu aure suke nema a yanar gizo? Ke dai kawai a yanzu ki kalli mazan nan. Ya zama dole na ɗauke hankalinsa mu yi dukkanin firar da yake so mu yi domin ni matarsa ce. Idan ma ban yi firar da shi ba to zai je ya yi da wata wadda ba halal ɗinsa ba. Na sauke ajiyar zuciya A cikin raina na ce lallai wannan bala'in ko ina ne, ba dole ma a yi ta fama da masifu a cikin ƙasa ba ko ina. Matar ta katse min tunanin da nake yi tare da tambayata, ko kin ga laifina? Na ce mata a'a, kin ma taimake shi. Amma dai matsalar shine ranar da ya gane, Allah dai ya rufa mana asiri. Ta amsa mani da cewa amin, idan ya gane ai sai ya yi taka tsantsan, domin na san zai ji kunyar abubuwan da ya gaya mini. Muka sanya dariya ni da ita a lokaci guda. Matar ta ce da ni wata maƙociyarmu kuwa ta hanyar chatin ɗin ‘yan garkuwa da mutane suka kama ta. Na zaro ido tare da tambayarta kamar yaya, ta ce eh mana. Suna chatin da mutumin yana turo mata hoto ita ma tana tura masa. Ashe yana kalle mata dukkanin ɗakinta da ilahirin abin da yake ciki. Na ce mata matar aure ce? Ta ce eh mana, har da yaranta. Suka yi alkawarin za su haɗu a wani guri, ai kuwa tana zuwa suka kama ta. Suka kuma kira mijinta sai da suka ci miliyan 2. Na ce lallai ki ce sun zo da sabon salon cutar mutane. Na ce kenan mata su yi hattara masu sauraron maza ta yanar gizo. Ta ce mana ƙwarai kuwa. Nas ce ta katse mana firar tare da faɗin likita ya fito yana ofis yana jiran mu. Matar ta shiga ta bar ni cikin tunani yanayin lalacewar maza da mata a cikin irin wannan zamani. Bayan ta fito muka yi sallama, ni ma na shiga. Bayan na shiga likita ya rubuta min magunguna, sannan ya gaya min cewa matsawar zan kiyaye shan magungunan kamar yadda ya bani umarni, to ciwon marata ba zai ɗore ba. Haka muka ci gaba da rayuwa, kowa yana yi min kallon ina cikin daula ina jin daɗi, amma ni kaɗai na san abin da yake damuna. Dama Hausawa sun ce mai ɗaki shi ya san inda yake zubar masa da ruwa. Ranar da rabuwarmu za ta kasance da Ma'azzam ita ce rana mafi muni a gurina. Wannan rana ita ce rana mafi muni a gare ni, ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Wannan rana ita ce rana mafi muni wadda na shiga tashin hankali mai tsanani. Tun asubahi nake ta famar murƙususu domin a daren ranar sam ban rintsa ba. Babu irin shawarar da zuciyata bata bani ba. Wata zuciyar ta ce min in yi amfani da hannuna in fitar da kaina daga cikin wannan damuwar, sai kuma in tuna da nauyin zunubin da yake kai. Na tuna da irin nauyin zunubin da ke ɗauke da wannan al'amari. Na tashi na yi amfani da ruwan zafi, amma duk da haka babu wani sauƙi. Sai na ji zuciyata ta fara bani shawarar in sake neman Sadiq domin ya taimaka min ya fitar da ni daga halin da nake ciki. Ko kuma dai in nemi wani namijin domin ya taimaka min ya fitar da ni daga cikin wannan tsanani. A wannan karan abin duk ya wuce tunanina. Da safe ina zaune a bakin gado, kaina a sunkuye ina kallon ƙasa. Ya tashi zai tafi wurin aiki, ya matso kusa da ni ya ce da ni, Mai, mu je mu yi wanka kar in makara a gurin aiki. Na ce da shi Lovely yau ba zan yi wanka ba, Zaria zan je. Ya zaro ido tare da tambayata, Zaria kuma me ya faru? A daidai lokacin Khalil ya shigo cikin ɗakin sanye da kayan makaranta, ya shiga mai kyau. Hakan ya tilasta min na saki fuskata domin kada ya fahimci cewa ina ɗauke da wata damuwa. Khalil ya riƙe hannuna tare da faɗin mami, zan tafi makaranta, sai na dawo. A lokacin na sumbaci hannunsa tare da faɗin sai ka dawo yaron kirki. Ya dube ni sannan ya ce min, ke ce fa za ki zo ki ɗauko ni. Na ce masa to shi kenan, sai na zo. Khalil ya juya gurin babansa tare da faɗin sai na dawo abbana. Lovely ya ce sai ka dawo my dear son. Khalil ya ruga da gudu ina faɗin kada ka manta da addu'ar fita ka ji ko? Khalil ya ɗan tsaya ya ce umma tuna min farkon. Na ce masa bismillahi tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billahi. Khalil ya ce da ni na gode mami, Allah zai kare ni har in dawo lafiya. Ni kuwa na ce da shi insha Allah. Khalil ya fita yana ɗago mana hannu. Yana fita Mu'azzam ya juyo da hankalinsa gurina.
Mu'azzam ya tambaye ni, me za ki je yi Zaria? Na ce masa ina so ne in je kawai, ni gaskiya na gaji. Mu'azzam ya tsuguna a gabana, kin gaji da me? Hawaye suka soma kwarara a idanuna. Mu'azzam ya zauna da ɓas a gabana yana cewa, me yake shirin faruwa da ni ne? Ya ƙara matsowa kusa da ƙafafuna. Na yarda ki je Zaria, amma ki bari sai ƙarshen sati mu je tare mu kwana. Na ce da shi ni yau zan tafi, ba zan bari sai ƙarshen satin ba. Mu'azzam ya sake ce da ni, to na yarda ki je, ni zan zo in ɗauko ki, kwana nawa za ki? Na ce da shi ni sam ba zan dawo ba. Sai na ji Mu'azzam yana faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu'azzam ya soma kuka yana faɗin maye karki ce kin gaji da zama da ni, idan baki so ni ba waye zai so ni? Maye idan kin ƙi zama da ni to wace ce za ta zauna da ni? Ki tausaya min, ki taimaka wa rayuwata, ba ni da kowa in ba ke ba sai Khalil. Ni ma cikin kuka na soma magana na ce masa, ba zan bari in shiga hallaka ba saboda sanka, ni kaɗai na san azabar da nake sha, ko kana so in fara zina ne saboda ina son ka, ya kamata fa ka duba wannan al'amari. Mu'azzam ya sauri ya sanya hannu ya toshe bakina tare da faɗin, Allah ya raba ki da zina mai, wannan ba halinki ba ne, ki yi haƙuri ni dai ki zauna, na yi miki alƙawari, albashina zai riƙa zarcewa kai tsaye cikin akawun ɗinki.
Cigiyar masoyi ga masoyi cikin duhun so.
Na ɗago ido na ce masa ka yi haƙuri, ka gane wani abu, kuɗi ba za su yi min maganin matsalar da take damuna ba, sai dai ma su ƙara zuga ni. Ka yi haƙuri ka sake ni in je in yi aure, ba don so ba, sai don a fitar da ni daga cikin halin da yake damuna. Mu'azzam ya miƙe tare da maimaita salati, ina jin sa yana cewa Allah ka sani, ka san mafarki nake yi. Na dube shi da cewa ba mafarki kake yi ba, ina guje mana faɗawa halaka ne da masifa. Domin duka halakar da na faɗa ko masifa, to kai ma za ta shafe ka. Domin kuwa ba don komai ba na tabbatar a irin son da kake mani, to ko gani na kai ina neman maza ba za ka taɓa rabuwa da ni ba. Mu'azzam ya ce da ni, amma na ce miki ki daina alaƙanta kanki da irin wannan ƙazantar. Cikin fishi na ce masa, komai na iya faruwa, domin kuwa na zama tamkar mai jegon zakanyar da ta ɗauki kwanaki bata ci abinci ba. Ka san kuwa idan ta ga nama ba za ta bari ba. Haka kuma ba za ta tsaya zaɓar abinci ko rarrabe mai kyau ko mara kyau ba, kowanne ta samu ci za ta yi, to haka nake yanzu. Idan na ga maza hankalina na matuƙar tashi sosai, domin ni ba keɓantacciya ba ce, ni mutum ce kamar kowa. Haka kuma Mu'azzam bari in gaya maka, bai zama lallai in iya kare kaina daga aikata kowane irin laifi ba, amma na san ya zama dole in kare kaina daga musabbabin faruwar aikata laifin. Hakika na ɗauki tsawon kwanaki ina kukan yadda zan tinkare ka da wannan maganar, amma na kasa. Tunda har Allah ya sa yau na kawo ta gabanka, ya kamata mu daure mu ƙarƙare wannan maganar baki ɗaya. Mu'azzam ya dube ni tare da faɗin Maryam, ke ma kin san ba zan iya sakin ki ba ko? Na durƙusa a gabansa ina yi masa magiya, ina faɗin dan Allah dan Annabi, dan san da kake yi wa mahaifiyarka, ka taimaka ka cire ni daga cikin wannan ƙangin. Idanu kawai Mu'azzam ya tsira mani domin na riga na san na kai shi maƙura. Hawaye na ga suna zuba daga cikin idanunsa da sauri, da alama irin hawayen nan ne masu zafi.
Zuciya kina ji mai yasa ne.
Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya.
Ta Juma'a ce da safe na yo shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.